Babiyana da G-Fresh sun shiga rikicin dukan Ɗan Bilki Kwamanda. Yadda Sadiya Haruna ke holewa da mijinta. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Babiyana da G-Fresh sun antaya zuwa cikin rikicin Ɗan Bilki Kwamanda da kuma gwamnatin jihar Kaduna. Ɗan Bilki Kwamanda dai a daren jiya wani faifan bidiyo ya ɓulla inda aka ga ana yi masa duka, wanda hakan ne tayar da hankali. To sai dai kuma kaɗan daga ciki, ko kuma mu ce ɗaya ɗaya ku daga cikin manya-manyan 'yan TikTok wanda suka haɗa da Babiyana da G-Fresh, sun yi magana kan wannan zalunci da aka gudanar. Lalle Babiyana da G-Fresh sun yi alawadai, sannan kuma sun yi zage-zage da sauran martani kan abin da ya faru da Ɗan Bilki Kwamanda. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ganan fayafayen bidiyoyin sai ku gani wa idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Baby, baka ga na wani tsoho da ake dukansa a social media ba? Ya ban tausayi.
Ya baki tausayi?
Eh.
To a nan ba Najeriya ba ma, ina ma za wai mutum ya zo ya samu mutum yana dukan shi. Kin san kadangare?
Mm.
Kin san kadangare?
Eh.
Kin san duk wani abu da yake da rai, bishiya. To a inda aka san yancin dan adam, a inda aka san yancin dan adam, baby, in dai mutum wai hukuma ta zo kawai ta kama mutum da duka. Shi za ga diyar wannan suna ta sai da kadarorinsu suna komawa Turai. Najeriya ke. Ai ko mai mutum ya yi harkar siyasa dama ya ta gaji adawa ai. Amma ni kika bibiya ne ma abin da ya sa bana son na sa baki na irin wannan maganan. Mai yiwuwa su wanda suke dukan ma fans ɗina ne. Kin gane?
Na gane.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A mu ƙungiyanmu ta masu gani su faɗa, mun yi Allah ya wadai da fasikai da mushrikai da kuma mazubai da suka kama Ɗan Bilki Kwamanda suka yi masa shegen duka a takashi. Kuna dukansa yana ce muku kan cewa ina da hawan jini, ina da mashashara, ina da ciwon siga, ina da ciwon hanta, ina da ciwon ƙoda, amma sai da kuka rinƙa zane shi kamar kun samu ɗan firamare school. Wannan wane irin masifa ne? Ba a so arewa ta ci gaba. Sorry to say, shi yasa ake cewa 'yan arewa jahilai ne mu. Yau na tabbatar da jahilcinmu. Ta ya za a yi ku samu mutum old enough to be your grandfather ku sa shi kneel down ku rinka zuzzuga mai uban bulala? Idan ya yi wa gwamnan Kaduna laifi, a kai shi kuliya, a kai shi gaban alkali, a yanke masa hukunci yadda doka ta tsara na constitution na Najeriya. A kan me za a kama shi a tsutsule shi da bulala sai ka ce wani mage? Mun yi Allah ya tur, mun yi Allah ya wadai da wannan ɗabi'a taku 'yan Kaduna. Sannan kuma an samu mushrikai da fasikai da mazubai da kuka zo kuka yi wa gwamnan Kaduna sharri. Kuka ce shi ne ya sa aka zane shi, bayan kun san sharri kuke mai, so kuke election 2027 ike ko ifaɗi zaɓe. Mun yi tur Allah ya wadai da wannan hali naku. Mu masu gani ba za mu yi shiru ba sai mun fito mun faɗi gaskiya. Mun yi tur Allah ya wadai da wannan abu. Sannan ke Baba Mero, abin da kika yi baki kyauta ba. Yanzu in aka samu, tsakani da Allah, Baba Mero ja mata kunne, aka samu babanki aka tsutsule shi da wannan dorina, za ki ji daɗi? Ba za ki ji daɗi ba. Abin da ka san baka so a yi maka fa, ja mata kunne, kar ka so ka yi wa wani. Kar ki sake irin wannan kina ya mace, saboda kin haifa, in baki haifa ba an haifar miki. Sannan kai mai warin baki, Aminu mai warin baki, na ga duk abin da aka yi kowa ka ce shi bai iya ba, kai ne ka iya, Mr. Know It All. Kai ne ka iya soran kai. Ni da kai suka kama suka yi wa ɗan bura uban duka, suka yi maka shegen duka, kai da baka da aiki sai tsilla-tsilla. Allah dai i kiyaye, mun yi Allah ya wadai da wannan abu. Sannan a riƙa yi ana siyan manpower ɗin magashi nan 99 bullet ba. Sannan kuma kar ku manta da slimming kit ɗinmu, masu ƙiba kamar za ta kashe su. Eh, masu ƙiba kamar za ta kashe ku.
Kun rasa, kun je nan, kun je nan, kun je nan, kun rasa maganin da za ku sha i rage muku ƙiba. To, this is your solution. Set ɗinmu na fat burner. Set ɗinmu na 99 gashi nan. Okay, wancan ne 99 bullet. Set ɗinmu na slimming kit gashi nan. Ku dage ku mallaki wannan in order to lose weight, ku living healthy life. Sannan mun yi introducing sababbin product ɗinmu wanda za mu kawo muku sunan gaba. Mun gode. Allah Ubangiji ya kiyaye na gaba.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine a halin yanzu akwai wasu fayafayen bidiyoyi da suka wakana a shafin Sadiya Haruna, inda ta bayyana wa duniya yadda suke rayuwar aure da mijinta. Sadiya Haruna ne har yanzu ba ta yi karatun ta nutsu ba, saboda ta sake dawowa a karo na biyu tana nuna wa jama'a yadda take rayuwar aure a social media. Lalle Sadiya Haruna ta yi bidiyo ta nuna wa jama'a yadda take holewa da mijinta a halin yanzu. Lalle Sadiya Haruna ta bayyana cewa soyayya na da daɗi, sannan kuma yadda ta yi tarairayi mijin nata, take yi masa girki da sauran abubuwa, hakan kwata-kwata jama'a sun ce bai dace ba ta dinga kawo shi social media jama'a na gani, yan balaja'u har su je su mata wani abu. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gani wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Zuba a kula, ga shayi irin namu na Maiduguri na yi wa mijina da abokanayensa. Kamar yadda na gaya muku, ina tunanin ruwa zai yawa, ruwa bai yawa ba a cikin abincin. Ya yi min daidai yadda Best Choice yake so. Kun ga abincin yadda ya kuma ya yi daɗi, masha Allah, a baki babu laifi. Nan bayan na gama sai kawai na ce bari in wasa ruwa, sai na wasa ruwa har lokacin sallah ya yi wuraren ƙarfe 1. Na zo na yi sallan azahar. Bayan na yi sallan azahar sai na koma bacci. Bayan na koma bacci kuma yamma yayi, Best Choice ya kara kira na ya ce, "Baby, ki yi mana abinci da ni da friends ɗinan da muka yi breakfast, za mu zo mu kara cin dinner." Na ce ba matsala. Na tashi kamar yadda kuke gani na sa ruwan shinkafa. Wannan kuma atargu ne, albasa, garlic, ginger. Kun gan yadda nake yin so na abin yana da kyau wallahi. Ko nawa ne ya ci kuɗin sa, ga bashi da tsada. Ina jin daɗin aiki da shi. Nan ruwan shinkafa na ya tafasa, sai na zo na ɗauka shinkafa na, sai na wanke, sai na zuba a cikin ruwan. Bayan na zuba sai na kulle, na ce bari ya tafasa sai in yi parboiling ɗin shi ne ake cewa ko menene. Nan dai har na yi na kara wanke shinkafan, wannan gishiri ne na zuba. Sai na zo na kara ɗaukar ruwan zafi na na zuba. Ban san ku ya kuke naku ba, but ni haka nake nawa and I love doing it like this. Bayan na gama na zo na duba na gan shinkafan akwai ɗan ruwa kaɗan wanda bai gama sosewa ba a jikin. Sai na ce bari in bar shi na minti kaɗan kafin nan in zo in juye shi a kulan abincin su. Nan gurin kuma kwai ne guda shida na ɗauka na sa da shi da abokanayensa, sai ni da mai aiki na kowa ɗaya ɗaya zai ci. Wannan kuma mai na ne na zo na zuba albasa, na zo na zuzzuba jajjage kamar yadda kuke kallo zan yi stew a nan gurin. Ba wani stew da yawa ba ne, stew ɗin mutane shida ne da Best Choice da abokanayensa guda uku, sai ni kuma sai mai aiki na. Wannan kuma tattasai na ne da tumatur, wannan kuma spicy ɗina ne. So bayan na zuba wannan kuma nama na ne na ranar da na soya shi, raguwansa kenan, na ce to bari in yi wannan stew da shi. Nan da na gama haɗa komai da komai na a stew, akwai wata ƙawata da muka haɗu a Saudiya ta taɓa ban wani shawara, ta ce idan ina yin stew in dinga sa suga kaɗan and I will love it. Na ce to let me try it today. To be honest, kun ga a nan gurin na gama miya na kuma na sa wannan sigan. Wallahi miya na bai yi tsami ba ko kaɗan kuma ya yi daɗi. Nan gurin kuma gashi nan dai na zo na sa musu dai kamar da kuka kalla ga abincin. Na ce to bari in je in yi wanka. Nan ga turaren wuta na, na sa na kunna, na ce bari ko ina yayi ƙanshi. Sai na zo na tashi na je ban gida na ɗauka black soap ɗinmu daga Queen Sadi Skin Care da scrub ɗinmu, sai kuma sabulun kanamfari na, sai na ganya kusa karewa, sai kuma shower bath ɗina na yi wanka na. Wannan kuma mouthwash ɗina ne da Maclean da brush, na zo na goge bakina. Bayan na gama har na sa night wear zan kwanta, sai in ji Best Choice za mu je mu gaishe da mamar mu. Sai na ce okay, an gama. Na zo na sa atamfa na kamar da kuka kalla a nan da kyalle na, na ce mashi na yi kyau, ya ce eh, yau dai wanka atamfa ne ba wankan hijabi ba. Na ce ƙwarai da gaskiya ango na. Sai nan kuma ni da shi ne na zo na ce bari mu yi, me ake cewa ne?
Miro waye waye ne, oh dai. So thank you so much for watching this video. God bless you and I love each and every one of you. Thank you. Bye bye and do have a lovely night.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa Babiyana da G-Fresh sun shiga rikicin Ɗan Bilki Kwamanda saboda dukan da aka yi masa, sun yi alawadai da wannan zalunci. Lalle abubuwan da suke faruwa yanzu a kan rikicin Ɗan Bilki Kwamanda ya yi tsamari, domin duk inda ka wulga za ka ji kawai magana ake ta Ɗan Bilki Kwamanda. To sai dai mu ce Allah Ubangiji ya kawo sauƙi. Kana kuma kun ji cewa Sadiya Haruna fa ta yi faifan bidiyo inda ta nuna yadda take rayuwar aure da mijinta a social media, wanda hakan shine babban ƙalubale ko kuma mu ce babban kuskure da ta aikata a yayin zamansu da G-Fresh har aka raba su, wanda kuma yanzu tana sake maimaita wannan kuskure. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.